من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Allah baki ɗaya, annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godiya ga Allah bisa ga wannan ni'ima da ya mana ta imani da musulunci, ya sake dawowa da mu a wannan fili namu na ba'awa ne banza. Kamar yadda maluma suka karantar da mu, yau ma wannan fili ko shiri na musamman ya tafi har zuwa wato birnin Kebbi, jihar Kebbi a nan Najeriya, kuma inda muka samu gayyato ɗaya daga cikin jagorori na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shugaban majalisar gudanarwa na jihar Kebbi mai sunan babanmu Alhaji Shu'aibu Sarkin Fawa, wanda shi ma ya taho nan garin Jega muka haɗu da shi. Gashi muna tare da shi. Shugaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To alhamdulillahi, na sani masu kallo da sauraron mu kamar inda suka ji muryarsa kuma suka ga wannan fuska, yawanci suna jin wato labarin mai sunan babanmu Alhaji Shu'aibu Sarkin Fawa, wanda shugaba ne na majalisar gudanarwa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na wannan jiha ta Kebbi, Najeriya. To shugaba, masu kallo da sauraronmu za su so su ji kaɗan daga cikin abubuwa wanda ya shafi wannan jiha tamu ta Kebbi ko kuma Zuru Emirate. To abinda muke so mu ji, yaya kuke kafin zuwan wato kira na wa'azin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan gari na Kebbi ko kuma Zuru Emirate?
To, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To, ni da yake abin ya shafe ni.
Na'am.
To cewa yaya muke a da,
Na'am.
duk mutumin da ya san inda aka hito, ga yadda al'umma take rayuwa, to in aka ce mutum yana da sana'a fawa.
Fawa.
Ba shi ne ake ce ma yasuwa ba?
Eh, mahauci kenan.
Mahauci.
Eh, na'am.
To ai shi mahauci a wanga lokacin
Na'am.
bayyana wannan karantarwa ta Izala, ba ma sai an tambayi ya yake ba, don kowa ya san a tarihance da mahauci bai da wata kima a bayan ƙasa na hanyar da ya shahi rayuwa ta ibada. Kowa ya sani a wancan lokuta duk wanda ya ɗauki wannan layi na sana'a fawa, to za a ɗauke shi wani irin ma wata halitta ce daban. Saboda mi? Saboda gaba ɗaya ba a jingina shi ga addini ba. Tunda kowa ya san lokacin da kamin wanga karantarwa ta zo ta ƙungiyar Izala, mahauci bai da wata kima ga jama'a, saboda ko da mushe ya mutu ana iya cewa ina suke su ja su kai daji. In ma wani marashin addini ya hito, wannan tarihi ne kowa ya san shi, za a ce su ne za a je su rihe shi. Kuma a wannan lokacin suka yarda akan haka ɗin aka yi ta tahiya. To cikin rahama ta Ubangiji da jin kanshi, sai gashi wagga tahiya ta karanta wagga ta wannan malami da Allah Ubangiji ya muna baiwa da shi, Allah ji kanshi a Sheikh Ismail Idris.
Amin.
Ya zo cikin rahama ta Ubangiji, Allah ya sanya mu karanta washe wata zama hitila a duniya. Sai gashi an kware mahauta, ashe suna da asalin da ma ba kowa yake da shi ba.
Gaskiya.
Tunda na san lokacin da malam yake ce mini da yake tsakanin mahauci da bahillaci an san yadda ake. Duk inda muka haɗu sai ya ce mini in ce na tuba, in ce in tuba da mi?
Akwai raha da wasu. Allah.
Ya ce ka daina fawa, ka kare da karkashe rayukan dabbobi. Na ce to ai kai ka ce muna mahauci yadda ake zaɓin limamin gari haka ake zaɓin shi, sai an samu mutum mai tsoron Allah wanda ba zai ciyar da mutane mushe ba, wanda ba zai yi fatan ya ce ya zalunci kowa ba.
Ainihin ta hanyar sana'a shi. Na ce to ashe ka gani ina da asalin da zan ce in taka da ƙarhi tun da daga bakinka na ji haka. Na ce domin tuba ita kamar laihi ne, sai mutum a ce ya mutum ya aiki laihi a ce ya tuba. To ni kuma ashe ka gani ashe tun da haka ka ce muna mahauci zaɓen shi ake kamar da ake zaɓen liman, sai an zaɓi mutumin kirki tatacce mai amana a bashi amanar wannan layi na sana'a. Ai ka gani yanzu kai da kanka ka wanke mu. Kuma cikin yadda Allah kowa ya riga san irin muna tattauna ni da malam Allah shi ya san haka nan kusan muna shan haka ɗin da shi.
Wannan kuna taunawa ne kai da Sheikh Ismail Idris.
To kaga ni ba za mu taɓa mancewa da karantarwa malam ba. Yau gashi matsayin mahauci nike, mahaifina mahauci, kaka mahauci, yau gashi kuma Allah ya ɗora gani in da Allah ya kawo ni har ina jagorancin wani layi na tahiyar addinin ga. Kuma alhamdulillahi ga jihar da Allah ya kaddara muke rayuwa, muna gode ma Allah da gode muku ta addu'o'in da kuke mu jihar Kebbi akan rayuwar sunna. Dan yanzu ba sai mun yi bayanin matsayin jihar Kebbi a Najeriya ba ga karantarwa ga ƙungiya. Allah ya daga ta a duniya, an riki sunnan dalilin karantarwar da muka samu ga malaman sunnan, yau ga yadda Allah ya kai mu. Ba tare da
To shugaba, kafin mu wuce zuwa can, lokacin da Allah ya sa shi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya fara kira na wa'azi, to ta yaya ku wannan kira ya iso muku?
To alhamdulillah, mu dai kamar dai lokacin da aka fara kiran muna Zuru. Da mahaifinmu ya taso daga inda muke fitar kushi, asalinmu yake jihar Zamfara. Mahaifinmu ya ɗauko mu muka zo nan Zuru, nan Allah ya mai rasuwa, nan ya ban mu. Muna nan ran nan sai ga labari ya zo an ce ga wani malami shi Sheikh Sabali za Allah ji kanshi zai yi karatu Kwantagora. Sai muka wakilta wasu daga Zuru muka ce mu je su sauraro karatun nan mu ji me ake karantarwa. Wannan karantarwa ta mala ita asalin ta taho cikin Zuru da waɗanda muka wakilta suka yi mana bayanin ga siffar karatun nan. Kuma da ikon Allah sai gashi Allah ya samu riƙe karatun hannu biyu. Ni ina cikin waɗanda aka ce sakataren watsa labarun mu watsa manuho wannan karatun, muka gayyato mutane, an ka zo da manyan mutanen gari ma a wannan lokacin har da sakataren sarki wanda yake jagorancin sarautar Zurun yana riƙe da shine sakataren ƙungiyar a wannan lokacin. Ka san ko matsayin fada da ƙungiya. Amma cikin yadda Allah wannan bayanin da ya zo sai gashi mutane Allah ya haɗa su. To lokacin da aka fara faifaye karantarwa wanga abu kaza wanga abu kaza, to daɗawa shikenan sai daɗa abubuwa suka zama yadda suka zamo. Wayanda Allah Ubangiji bai marabo ba sai suka kasa riƙon karantarwarsu, wayanda kuma Allah ya maraba mu ma alhamdulillah muna ciki. Allah ya kai mu yau ne gobe ne abubuwa suka ci gaba. To wannan shi asalin ainihin riƙon mu ga sunna, dalilin karantarwar malam da ya Kwantagora. Duk wanda ya san kila kila ya kiya shekarun da lokaci, to Allah so ya biyo tarihi, to mu daga wannan karantarwa muka fara fahimtar me karantarwa wannan ƙungiya. Allah kuma ya muna rabo muka riƙe abin da muke riƙa ga muna rayuwa bisa kan wannan tsari na karantarwa.
Na'am, to shugaba, a can baya ka ce kun samu tsangwama musamman akan harkoki na sana'a ita ta fawa. To yayin da kuma kuka karɓi kira na ita ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kun daɗa samun wata tsangwama kamar wacce ta shafi irin wancan?
A to wannan tsangwama kai ai babu inda muka samu karon abin nan rikici irin ga 'yan ɗariƙo. Domin wannan wanda ya san tarihin musamman dai mu inda Allah ya samu ka tashi nan kamar Zuru ɗin. To mun sha kai ruwa rana da su da sauran kuma abin da ya shafi hukuma ta hanyar lokacin 'yan sanda da sauransu. Lokacin ba a fahimci karantarwa ba. Ƙaramar hukuma ma a Zuru dai ni inda nake magana don kowa duk inda yake ya san abin da ya gamu da shi a kan riƙon wannan kira. Ko local government ɗin da muke da ita ba yadda za a yi wani ya yadda ya ce yana tare da mu inda yana cikin wani yana riƙe da wani mukami, saboda baƙin jinin da karantarwa ta samu kanta cikin shi ga wayanda lokacin ba a fahimta ba. Ina ganin insha Allahu akwai lokacin da duk ƙaramar hukumar Zuru kila masinja guda ɗaya muke da shi, ana ce Muhammadu Cibi. Shi ma da aka ga yana zuwa wurinmu Sai aka yi mai transfer, masinja fa aka yi mai transfer, aka mai da shi wata local government, wai kada ya riƙa ɗaukar sirri local government yana kai mai.
Masinja.
Masinja fa shi kaɗai ne Allah ya hore mana a wannan lokaci. To Allah da ikon shi haka dai abubuwan suka yi ta kai da kawo. Lokacin da rashin ba mu samu abin nan ainihin fahimta tsakaninmu da hukumar 'yan sanda ba, ko an ja rigima aka kai, duk yadda muke da gaskiya ba gaskiya ake bayarwa ba, haka kuma aka yi daidai tahiya. Allah ciki ikon shi kuma abubuwa suka ci gaba. To alhamdulillah, kuma wannan kowa ya san ƙasar Zuru yanzu a jihar Kebbi ya san irin yadda suna ta kahu, wanda shike in Allah ya so duk wani wanda bai tare da wagga tahiya shi ya san da yana zaune ne, amma ya san an dai tahi an bar shi. Saboda babu wani abin da za mu ce za mu yi ga addini face ba mu samu yin shi ba da ikon Allah, bisa ga yadda Allah da kuma yadda da mutane da suka karɓi karanta wasu a halin da ake ciki yanzu.
To shugaba, gashi kamar inda ka yi mana bayani inda kuka samu irin wannan matsawa da zangwama da kuma rashin kusantaka ku. To yayin da ya zamanto cewa kuma yanzu gashi abubuwa inda suke tafiya, a wancan lokacin kamar kana nuna mana masinja ma an raba ku da shi. To yanzu yaya karantarwar kuma take, sannan yaya kuke da sarakunanku da jagorori a wannan jihar a bisa wannan karantarwa da?
To alhamdulillah, gaba ɗaya dai jihar Kebbi kowa ya riga kamar da kuka muna da alaka mai kyau da gwamnatoci da 'yan bokonmu da kuma sarakunan su kansu. Don koyewa ku shaida ne, kun ga yadda sarkin Kabi ya zo nan wurin taron ga namu, kuma da irin gudunmuwar da ya bayar ta shawarwari da goyon bayan da yake ga abin nan. To yanzu Allah ya so mu ba mu da wani damuwa game da abin da ya shahi abu, to in dai ba abin da ya shahi wa'inda dama ƙiyayya tana nan ta karanta wannan ƙungiyar, su ne wa'inda suke da aƙida daban-daban, wa'inda suke ba bisa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ba za a rasa su ba kullum, kuma da su ake kai da kawo. Amma kuma alhamdulillah mu ba su hana mu ci gaba da yadda muka Allah yake ba mu nasara akan jihar Kebbi da kuma ƙananan hukumomin gaba ɗaya 21 ɗin nan. Babu inda za ka je ba ka ga alamomi na karɓo wannan karantarwa ba, dalilin karantarwa can da muka ɗauko daga asali marigayi Allah ya ji shi.
To shugaba, da ana haɗe ne da yankin Sokoto, Zamfara da Kebbi. Kuma na sani kamar inda kake mana wannan bayani, kusan lokacin Izala ta fara bunƙasa kenan, sannan kuma aka zo aka samu raba Kebbi, Zamfara da sauransu. To lokacin da aka raba, kai dama kana kan shugabanci ne ko sai bayan an gama raba jihar Kebbi ne Allah ya baka wannan jagoranci?
Lokacin da aka raba jihar Kebbi ina shugaban ƙungiya na Zuru Local Government.
To karamar hukumar
Karamar hukumar Zuru. Lokacin da muna gidan yari da muka yi rikici da 'yan ɗariƙa, kowa ya san wannan lokacin an kawo mu 34 aka kai mu gidan yarin Sokoto tare da 'yan ɗariƙa, wanda yake da Allah ya kawo ƙarshen zaman muka hito, aka dibi yanayin jagorancin da aka yi gyare-gyare, sai aka dora min nauyin jagorancin shugaba na ƙaramar hukuma. To bayan an yanka Kebbi, sai Allah Ubangiji ya sa Malam Abdulrahman ya zama shugaban malamai, ni kuma aka dora min nauyin jagorancin admin. Umar A. Umar shi kuma shugaban agaji. To kaji haka tsarin yake daga lokacin da aka kafa ta zuwa yau da muke tafiya. Yadda Allah ya kaddari muke rarrafawa.
Na'am. To alhamdulillah shugaba, kamar yadda ka yi mana bayani, tun wannan lokacin kai ne kake riƙe da ainihin wato wannan jiha. To yaya bayan zuwan wa'azi, wanda irin ci gaba kuka samu wurin kafa makarantu inda ake karantar da darussa, da kuma irin ci gaba da kuka samu na tarbiyyar yara da kuma matasa, yayin da ya zamanto cewa kuma yanzu shin kuna da makarantu da dama a wannan wuri ko makarantun ku takaitattu ne?
To alhamdulillah dai kamar yanzu nan Jega dai muke yanzu. Kowa ya san dai ƙoƙarin da Jega take yi ga kawo makaranti. To ni kuma inda nake zaune Zuru din ma haka ne, muna da malja'u.
Malja'u Sunna.
Malja'u Sunna.
Na'am.
Muna da ainihin abun nan firamare, abun ne Yawa asasu.
Asasul Islam. Na'am.
Sannan muna da ainihin haya Islam.
Na'am.
Muna da secondary.
Na'am.
Kuma muna cikin diploma aka ce an canza layin ta, yanzu NCE muke yi.
Allah.
Saboda haka cikin yadda Allah kuma nan je ga ita kan ta tana da NCE ɗin. To sannan kuma dukkan ƙananan hukumomi, to ko ina dai suna nan suna ƙoƙarin kowane dai in ka je ka bincika za ka gane ana bisa hanya ta karantar da mutane. Kuma mu ma ƙoƙari mu haɗa wato ƙarhi da abin da ya shafi hukuma ta jiha bisa ƙa'idodin da suka shata na buɗe makarantu. Muna ƙoƙari gwargwado yadda Allah ya nufa.
Na'am. To shugaba, cikin abubuwa da ya shafi wato gwagwarmaya na kafa ƙungiyar Izala, ko akwai wani abu da za ka iya tunowa wanda ba za ka manta da shi ba cikin abubuwa na tsangwama da kuka samu?
Eh to, tsangwama dai kamar yadda muka samu, mun san kowa da yana da zaman ƙasa, kowa na da 'yanci.
Na'am.
Amma dalilin ainihin kiran da wannan ƙungiyar da tsayawar da ta yi bisa kan azawa bisa kan ginshiƙin da malam ya ɗora mu na karantar da mutane hakikanin abin da addini kuma rayuwa ta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da tsangwama ba mu san iyakarta ba. Wanda kamin wannan lokacin ba yadda za a yi duniyar nan a ce mun kai kwana ɗaya biyu a gama caji ofis ko kotu ko gidan sarki ko gidan gwamna ba, saboda hitinan mutane akan ba su yadda kiran ya ci gaba ba. Wanda shine ta kai fagen lokacin da abubuwa suka zo, da yake Allah ya yi wa wannan ƙungiyar taimako na basira da duk yadda zamani ya zo Allah na yada mata ga hanyar bi. To duk abubuwan da aka yi muna za mu baya a rubuce, wane ko wata ƙungiya ko wani sarki ko wani ɗan sanda ya muna abu kaza da muke ganin an ci zalunmu, sai mu rubuta takarda wadda za mu kai kuka inda za a saurare mu.
Saurara, na'am.
A diba a gani. To da yake Allah ya sanya, Allah ya tashi abin ya tashi hukuncin shi, shi ya san yadda ya tsara abin shi. Duk wa'annan koke-koken sai ka ga mun kai su ba su tasiri ba, dan sai a ga ko ba a damu da mu ba za mu zama komi ba.
Allahu.
To haka abubuwan nan suka yi ta tafiya, wanda suke muka samu tsangwama ga 'yan ɗariƙo ɗin nan. Wanda har ta kai hugun wannan lokacin ne sun gane duk abin da suka yi mana kamar babu inda za mu kai kara a saurara.
Allahu akbar.
To muna cikin haka nan sai Allah da ikon shi ya sa muka samu jarabawa game da su 'yan ɗariƙo ɗin, har ta kai wajen aka zo aka yi rikici a masallaci, aka zo aka kama mu mu 34.
Kamu na hukuma.
Kamu na hukuma, suka kama mu zuwa Sokoto lokacin gwamna Dako yana
Tun lokacin mulkin soja.
Eh, lokacin mulkin soja. Su kuma 'yan ɗariƙar da aka kama mu ɗin suka ga kamar shi kenan su sun yi nasara. Da yake Allah ya sa ba duka aka kama aka ba, wasu bayan mu suka je suka kai kara akan cewa lokacin Allah ya ji kara Ibrahim na raye ya jagoranci a je mu bi haƙƙinmu. An ka tashi har zuwa IG Kano da takarda rubuce akan gashi faɗawa aka yi, amma an kama sashi guda ba a kama guda ba. Lokacin ma Malam Abubakar Gumi shi ma shi na raye.
Allah.
An ka zo aka bincika, Allah da ikon shi aka zo aka kama mutum 12 daga cikinsu. Bayan an kama mutum 12 daga cikinsu, an ka zo aka ci su ma a kama su a kai su can a haɗa mu gidan yarin, ga su su 12 mu kuma 34.
Duk da haka dai ba daidaita
Duk da haka ba daidaita ba. To Allah ya shirya abin da ya shirya, sai aka shirya tribunal. Kotu ne ta zo ta jagoranci abin da aka bincika. Allah ya wanke mu, aka gane waɗanda muka yi na dole ne, ba mu yi ƙoƙarin kauce mashi, amma an kai mu ga babu yadda za mu yi.
Tsangwama ce.
Kuma white paper tana nan, ko yanzu muna iya nuna ma duniya cewa muke da gaskiya, kuma a ce wane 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 wadda a kama su a hukunta su. Da yake aikin na Allah ne. To saboda haka kaga wayannan abubuwan duk mun dan gamu da wayannan abubuwa na kin saboda kin karantarwar ana ganin kamar wani sabon abu ne ya zo, an kasa gane fa ba da ra'ayi ne malam ya gina karantarwar gaba, da haske ne wanda Allah da ya haska mashi ya aza wannan foundation, kuma gashi nan yana tafiya, Allah shi san inda zai tsaya.
Wanda ba za a manta da su. Shi Sheikh Ismail
Amma lalle matsaloli an gamu da su, amma kuma daga baya Allah ya kaddari kowa ya koma matsayin shi, su ba ruwansu da mu ba ruwanmu da kowa dai ya ji gaba kiran karantawa. Amma dai duk inda muke ɗin nan yanzu, to da ikon Allah an san Izala, Allah ya daga darajar ta wadda kowa bai taɓa zamanin za ta kai haka ba. Kuma tafiya tana nan tana ci gaba.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To shugaba, kamar da yadda muka magana cewa Abubuwa waɗanda suke na tsangwama wanda ba za a manta da su ba. Cikin abubuwa kuma na farin ciki, na san mewa ba za a rasa wani ba wanda cikin al'amari na bayyana Izala bayan wancan tsangwama da aka yi, ba za a rasa kuma wani abu wanda ba za ka manta da shi ba, yana cikin abin da ya faranta muku rai a cikin wannan yanki namu.
To ani farin ciki na ba ya tsaya ga yankin ba, ni rayuwa ta duniya gaba ɗaya ne na duniya. Dan ganin yadda Allah Ubangiji ya kai mu inda muke yanzu, babu wata dubara, ba wani ƙarfi, illa tsari ne daga Allah. Ganin cewa yanzu muna cikin kuɗin nan, duk inda muka shiga ana karɓar mu hannu biyu, ba don komai sai don bin wannan karantarwar da Allah ya muna baiwa da ita. To abun bai tsaya ga yankin mu kawai ba, ni rayuwar mu gaba ɗaya mun ɗauka Allah ya haskaka mana hasken da muke bi, wanda duk inda muka diba muna ganin yan uwanmu na aiki, na masu aiki da Alkur'ani da hadisi da sauran da karantarwa malamai na sunna. To sai na gani farin ciki ba ma san iyakar shi ba. Kuma dibin yau in Allah ya mai rasuwa, irin wayannan mutane za su kai ni kabari na. To sai na gani ban ga wani farin cikin yanzu ni wanda illa iyaka mu Allah ya yi mana arzikin mu kai ƙarshe akan wannan kyautar da Allah ya muna.
Allahu akbar. To shugaba, a wancan lokaci da ake yin irin wannan gwagwarmaya, a lokacin kana da an yi gida, an maka gida ne? Dan da aka ce mutum an yi masa gida har da sauran ya. To a lokacin shugaba yana da gida ne na iyali ake buga wannan gwagwarmaya, ko a lokacin ma ba a yi gidan iyali ba tukunna?
To gidan iyali ne lokacin da ake ta yi dai Allah ya sa ina na aure. Ina da mata ba ma guda ba, kila biyu. Amma a wannan lokaci gidan gado muke. Wanda ya kuma cikin yadda Allah ana cikin haka ɗin dai, wanga aikin da ya nauyi ma sana'a sai ta gagara. Saboda baka da lokaci, tunda kullum kana kotu ne ko kana wurin 'yan sanda ko kana wani abu, sana'a ta gagara, dole muka aje, illa Allah da ikon shi na kawo sana'a ya noma. Shi kan cikin yadda Allah duk shekara dai Allah na ba mu abin da za mu ci har shekara ta dawo. Sauran kuma al'amura Allah shi ke ɗauke da su. Haka muka yi tahiya har inda muka kawo yanzu. Ga mu nan kuma sai dai godiya ga Allah, kullum abubuwa dai sai ƙara faɗaɗuwa suke na alheri wanda Allah shi ke da su, kuma shi ke da ya ɗora muna nauyin barin sana'a, kuma shi ya ɗauki nauyin har yanzu dai muna nan muna cikin ruhin asirin Allah, kuma abubuwa na ci gaba.
Allahu akbar. To shugaba, yanzu iyalanka za su kai nawa kuma 'ya'ya za su kai nawa?
To alhamdulillah, ni ya zale yanzu huɗu dan da kake gani na. Huɗu, ya'ya kuma 22, wai da ɗaya wai da yake raye. Guda 17 kuma su ne Allah ya sa ba su tsaya ba su yawancin rai ba su rasu.
Kuma duk suna karatu?
Duk suna a ƙwarai da gaske. Inda yanzu kaga dai muna da yara wanda su wasu sun yi digiri digiri, wasu HND, wasu abu, suna nan dai ana ta tahiya. Suna tasowa cikin yadda Allah gwargwadon hali.
To cikin yara gashi na sani yanzu ka ba da ƙarfi ga noma, akwai wanda yake taɓa ita sana'ar fawa a cikin gida?
Ni gaskiya gaskiya su ganin yadda ake kai da kawo cikin hawa, gaskiya ba nuna ma yaran mu fa ba, dai makaranta muka nuna musu. Makaranta, sai dai kuma wasu sana'o'i na daban suna yin su don su dan samu dan abin da za su sai sabulun kansu ran da ba da shi kila su yi ma kansu, amma suna nan dai bisa karatu. Amma dai ban nuna musu fawa ba gaskiya.
To daga kusa daga ƙarshe shugaba, na sani cikin al'amura na jagoranci an zauna da magabata. Yaya irin da'ar ku za a kwatanta ta ta da ga iyaye da kuma 'ya'ya na yanzu da ake da su bisa ga tsari na gidan iyali?
To alhamdulillah dai tun ai ta da'a duk ai ba ta wuce tsarin da muke samun karantarwa, kowa a nuna mashi ga girman shi ba. Saboda haka nan mu 'ya'yanmu dai gwargwado yadda malamanmu ke karantar da mu, kuma alhamdulillahi mun samu karantarwa din ta hanyar su, musamman shugaban malamai na ƙasa da ku da kuke kewaye da su din. Muna dibin yadda abubuwan suke tafiya, kuma su muke rubawa muna koya mun kai namu, muna ƙoƙarin mu aza su ga wannan hanya. Kuma alhamdulillah gwargwadon hali dai kowa na nan yana tashi dan abin da yake iya fahimta na addinin shi da kuma karatun shi na zamanin, da fatar Allah ya sa mu abun albarka zan nan gaba su zan su ne za su ɗauki takalifin kawunansu.
Saka da alkhairi. To cikin karantarwa da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya yake yi, ake ta jin wa'azinsa da sauransu, ko ya taɓa halartar garin Zuru? Za ka iya sanin adadi ko kuma har ya koma ga Allah bai taɓa?
Amana ya sha zuwa Zuru. Ya zo Zuru. Wanda shike malam ya Allah ya saka mu malam alheri, Ubangiji Allah ka sa na gidan aljanna firdausi.
Amin ya Allah.
Malam ya rayu ya bin muna karantawa wadda take muna bugun gaba da ita. Ta rayuwa dai ta mutanen Allah waɗanda Allah Ubangiji ya mu rayuwa su albarka. Malam yakan zo Zuru, kuma duk wanga abun Allah ya sanya malam ƙauna ta haya da duk yadda mutum yake zato. Saboda kuma menene zan iya ƙara wata magana da yake wata rana muna gida ɗaki guda da shi a Zuru. Zai kwana zai zo nan Birnin Kebbi, akwai wani lancin da muka gayyato shi. Da kuma Zuru ma ya zo ya akwai wani lancin da muka yi shi.
Taro na gidauniya Na'am.
na gidauniya na neman taimako. Muna tare da shi sai na ɗauko mini bayanai na ƙoƙarin da shike yi. Kamar yadda na ce maka da ina sana'a na batta. Ashe malam ya lura da dai ni kan na shiga wani yanayi. Wannan dai ina bayani ne don a fahimci jagorancin da malam ke muna yanzu kusan ya ɗebo shi ne ga malam can
shi shugaban majalisar malamai ne Fadilatu Sheikh
na runguma na runguma na kusa da shi.
Eh, na'am.
Ya ce mini shin waye da wane da wane ko akwai abu da suka yi maka? Ya ce wani ya ce a'a. Kaji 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 shugaba, tun da daga an kai wani lokaci baka ɗauki abu ka bani ba, to na san ka shiga matsala. Shi yasa ne ta bin wasu abubuwa a taimaka maka, saboda aikin ga dai yanzu kowa ya san bai barin ka kai sana'a. Sai na yi dariya. Na ce malam ne inda ka san, inda na san haka nan ban ci aka yi kowa magana, kuma kaka ji tsoron talauci gare ni. In Allah ya so talauci ba zai sa imani na ya canza ba. To kaga wannan abin da ya sa na faɗi wannan dan shugabanni su fahimci karantarwar malamin tana taɗe da tausaya mana baya da damuwa da hiya da shi. Kaga shi dai bai ce a mai ba, ni ko ban sani ba, ni yake cewa a tallaba min saboda aikin da Allah ya dora mini in ci gaba, kada ya zan da rashi ya takura ni. Ka gani? To wannan shi yasa na faɗi wannan dan a ƙara ƙarhi ga shugabanni, duk waɗanda Allah ya ba shugabanci to su kula da na ƙasa. Wannan shi zai ƙara ƙarfafa abubuwa. Tunda ai muna zaune mitin na ƙasa muna ganin irin yadda bayanai ma ake yi tsaraman malam da ku na kusa. Wani ma shi bai san ya aka yi ba sai ya ga kawai an ce a abu. Wani kuma yana can shi ma fata shi ke Allah ya bashi shi ba shi ma malam wani. To wagga zama babu wata zama na amana na ƙauna wanda yake irin wayannan abu. Na faɗi wannan ne a ni kai na ban hitar da kai na ciki ba, na cewa mu kula da na ƙasan mu, mu tausaya musu da addu'o'i na taimakon juna da kuma roƙon Allah shi karɓi aikin mu, ya sa wa ga taron ta zama ita ce mai miƙiya har lokacin da za mu cika da imani, ya haɗa mu aljanna firdausi da rahamar shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To shugaba, daga ƙarshe dai kuma akwai abubuwa da yanzu ake yi na ayyuka na addini. To ita hukuma a matsayinka na shugaba na majalisar gudanarwa takan tallafa wa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da wasu kuɗi ne, ko kuma kawai ita ƙungiyar Izala tana da iya bakin ƙoƙarinta ne don tafiyar da ayyukanta, ko akwai inda gwamnati ma takan shigo?
To kamar da yadda bayani yake, abu ne wanda yake bayyane.
Na'am.
Ita dai ga ƙungiya kowa san Allah shi ya kafa ta da buwaye shi da dalilin tsayawa masu imanin da ya baiwa suka tsaya. Amma babu shakka ba za a ce ƙungiya tana bugun gaba da hukuma kai tsaye ba, amma kuma ba za a rasa ba wani lokaci in wani abun ya zo, in Allah ya sa ba Allah bai ci da ku kila wani lokacin ma ba ku zato sai ku sa kuma ku zo ku sa cikin addini. Amma dai ba mu kwanta kan abin da ya sa dibi hukuma ba, saboda abubuwa sun yawa. In mun ce mu tsaya ba a cewa kila ba a yi, amma kuma jiran kamin a yin, to sai muka lura da irin waɗannan kada mu dogara da shi. In dai muna cikin ta ya Allah ya ci da mu na mu an so a samu addini. In kuma ba a samu wata hanyar hukumar mu na ba mu tsaya ba, muna iya mukan mu karo karo abin da Allah ya ba mu ga wani aiki mu sa ciki ko mu tunkari na gaba. Amma dai ba mu cewa kai tsaye wato hukuma tana tallaba wani abu mai yawa cikin al'amari, ko ba mu cewa ba ya tallaba. Amma a taƙaice mafi ƙarhin tallaba mu wa junanmu. In Allah da in dai matsaloli suka taso yadda muke ɗin nan, Muna iya ma junanmu ma aji, wanga kawo kaza, wani kawo kaza, a zo a yi wani aiki, kuma an yi shi a ɗora gaba. Wannan a bisa magana ta adalci, ba mu cewa hukuma ba ta yi, kuma ba mu cewa ta ɗauki wani babban kaso cikin tahiyar wannan tahiya, Allah ke ɗauke da ita.
Allah ya saka da alkhairi. To daga ƙarshe gashi lokaci ya fara ɗaga mana hannu. To shugaba, ko akwai wani kira da za ka yi wa su wato jagororin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wurin ƙarin haƙuri da ci gaba da ayyuka kamar yadda kuka saba a matsayin su na abokanan ayyukan?
To alhamdulillahi, abubuwa biyu dai wanda nake ganin mu nemi taimakon Allah shi karfafe mu da su.
Na'am. Na'am.
Na farko dai kwaɗayi.
Allahu akbar.
Mu dogara ga Allah, mu jira abin da Allah yanka ya ba mu, kada mu ta waiwaiwai mu je za mu je mu samu cikin wanga abun da mai lalurar mu ta duniya. Sannan mu cire tsoro.
Tsoro.
Mu cire tsoro. Wannan yana daga cikin condition na abin da ake da buƙata gare mu mu shugabanni. Sannan mu sanya jin tsoron Allah, tsare amana ga. Ni kullum abin da nake dibi tsakana da Allah, bayan Allah da suka yi muna baya a mu jagorance su ga tahiyar nan. To ina roƙon Allah, duk wani wanda a shugaba, Allah shi mashi arzikin da ranar da zai tashi gaban Allah shi na da bayanin da zai yi wanda zai zama uzuri gare shi a saurare shi, ya zan bai hito ta hanyar yaudara wani ba. Wannan ni shine nake dibi, don ba mu san iyakar wa'inda sun yi mu daraja wurin Allah ba. Muna nan muna jagoranci kuma suna girmama maganar mu, kuma da maganar mu da aikin mu babu wani baka san iyakar wanda ke koyi da kai ba ma kuma baka sani ba. Wannan amana ita ce har gobe wallahi nake dibi cewa Allah ka taimake mu mu tsara amana ga da aka aza mana ta jarraba mu akan mu jagoranci mutane akan aikin ga har mu gama zaman mu na duniya, mu haɗu gaban Allah, ya zam Allah ya kuɓutar da mu, ba mu zama ha'intai ga abun nan. Kowa ya tsara gaskiya shi. Wannan amana da Allah ya dora mu, ina faɗa ma mutane ma, nace ni fa ina ganin shugabancin ƙasa bai faɗa wanda ke shugabancin ƙasa bai da nauyin da Allah ya dora mai wanda ya kai namu mu. Dan shugabancin ƙasa wani wata haɗaka ce ta yana yiwa ta zama duk ƙila ma ta duniya ce. Mu ko nan duk wanda ya ɗauki wani nauyi ba ni, to ya hwai sallama imanin shi ne ga cewa ba ya tsammanin za mu yaudare shi mu kai shi ga inda ba na yake nufi.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
Ku kasance da
Dr. Imam Ahmad Adam Al-Kutubi
domin kallon karatun littafin tarihin gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zai dinga zuwa muku kowace ranar Litinin misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shi zai kasance ranar Talata da safe misalin ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12 insha Allah. Domin sauraron darasin Kitabu Tauhid wanda zai dinga zuwa muku akwatin talabijin ɗinku ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare, wanda maimaicin shi zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 12:30 a kowace ranar Litinin na rana insha Allah.
Domin shiryarwa da faɗakarwa, ku kasance tare da gidan tibinmu na Al-Irshad.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.